Jama'a, Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran tana nan ta ware wani katafaren fili a bayan Tehran, wato a wani ɓangare a babban birnin Tehran, a wani ɓangare inda ta ware wani katafaren fili, kuma ta sa ana nan ana tona kabarurruka. Wato wannan kabarurrukan ne ta ce za ta yi su guda 5,000 karan farko kenan. Idan akwai bukatun a ƙara wasu, za a ƙara sama da 10,000 zuwa 20,000. Amma dai a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta ware wannan wuri, ta ce kuma za ta bar shi ne a matsayin tarihi, saboda a shirye-shiryen da ƙasar Amerika ta ce na ƙoƙarin kai mata hari da kuma jirge sojojinta a Turkiya da Azerbaijan da kuma Pakistan, suna nan suna ta ƙara sojojinsu, wanda suna tunanin cewa daga lokacin da suka fara kai wa Jamhuriyar Musulunci hari ta ruwa ko ta sama, to za a yi buƙatun da sojojin da suka tara a Turkiya da sauran base base ɗinsu za su kutso ta Siriya, za su kutso su shigo ta ƙasa. To har yanzu a Jamhuriyar Musulunci ita su kuma bata san cewa kowane irin yaƙi, in dai yaƙi ne, to babu wanda ba su da tawagar su, babu sojojinsu, kuma kowanne a shirye suke. To a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci tana da ta ware katafaren makabartar tarihi wanda za ta bashi a matsayin an binne sojojin Amerika sama da 5,000, kuma ta ce idan akwai yiwuwar ta ƙara wani, za ta ƙara wani. To yanzu dai babban abin da yake trending kenan a duniya. Tana nan yanzu tana nan tana ta gina makabarurruka 5,000 karan farko, wanda ta ce sojojin da ake so a yaudara a turo da su ta ƙasa, a turo da su ta ƙasa, ba wai ta sama ba. A maganar ta ruwa ba, a maganar hare-haren jiragen sama ba, a maganar missile missile. Wa'annan ɗaruruwan sojojin da suka jirge su, wanda suna tunanin cewa su ne za su shiga ta ƙasa su shigo cikin Iran su kifar da gwamnatin Iran, su kara da sojojin Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran. To yanzu Jamhuriyar Musulunci ta musu tanadi, kuma ta ce akwai yiwuwar ta ƙara wasu kafin lokacin yayi. Ma'ana dai Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran tana nan a shirye, a ja'iza take, ko yau ko gobe, kuma babu gudu ba ja da baya. Kuma a yadda ta fitar da wannan martanin, kamar ma ta ci nasarar ne, an ma gama yaƙin, ta ma gama kai sojojin Amerika din ne. Kun ga fa wanda suka yi da Allah, kun ga fa waɗanda suka yi da Allah, saboda zunzurutun sun miƙa wa kansu da rayuwarsu da komunsu ga Allah, sun tabbatar da cewa su ne ma masu nasarar, sun ma yi nasarar, saboda babu yadda za a yi zalunci ya yi nasara akan adalci. Saboda haka fa mu ci gaba da musu addu'a, musamman a cikin wannan watan mai albarka. Muna tunanin cewa a cikin wannan watan ne fa munafukai makiya Allah za su yi amfani da watan Ramadan su kai musu hari ba, su kuma san cewa a shirye suke ba. To ya kamata al'ummar musulmi mu dage wa wannan ƙasa wanda azzaliban duniya da munafukan musulmai ta tsaya musu a makogaro, kuma suke so su kai ta ƙasa domin su ci gaba da cin karensu da babbakarsu. Ya kamata mu dage da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya, kuma ya nuna mana munafukan musulmai a ta kansu.
Wato jama'a, tun ba nake so na yi bidiyo akan bidiyon da ya dinga trending da kuma hotuna akan wasu 'yan Najeriya da 'yan Nijar da aka ce wai an kai su Rasha. Wai da sunan aiki an sa su aikin soja, wai an tura su Ukraine, wasu na cikin wahala, wasu kuma an kashe su. Wallahi ƙarya ne. Duk wanda ya faɗi wannan maganan maƙaryaci ne, ƙarya yake yi. Wallahi Rasha ba sa tirsasa mutum. Idan ka ga yau sun ɗauke ka sun kai ka Rasha, to sai kai idan kai ne ka zaɓi cewa aikin soja za ka yi, sannan idan ka je ka yi aikin soja. Idan ka zaɓi cewa aikin kamfani za ka yi, aikin kamfani za a kai ka. To ni abin da yasa kuke bani mamaki ma da kuka zo kuka damu mutane da cewa suna cikin wahala, suna kukan a kawo su. Ku kawo mana bidiyon su guda ɗaya wanda suke kukan cewa a fito da su. Maƙaryatan banza kawai. To me yasa ba ku amfani da wanda aka iba a kai su Ukraine ɗin? Wanda su daman su ma ba a samu. Idan 'yan Rasha, ai ta Rasha ma tana da imani ai, tunda har ma kana da ikon da zaka je ka shiga sojan ƙasar ta kuma ka fito kana bidiyoyi, kana wasa, kana dariya. To ina wa'anda aka iba aka kai su Ukraine ɗin kuma ana kashe su fa? Idan muka bar Ukraine, ku zo mu yi magana akan wa'anda aka iba aka kai su Syria, wanda aka dinga kwashe ku, wanda ni nan na gaya muku cewa an taɓa min tayin miliyan 100 akan in kawo mutane sama da shekara 2 da suka wuce. Ina lokacin da na kiɗin, na san an samu wasu sun yi. To su kuma wa'annan da aka dinga iban su ana kai su garuruwan, ana kai su Syria, ana kai su Ukraine ɗin, me yasa su har yanzu ba ku fito kun yi magana akan su ba, sai ƙasar Rasha, sai ƙasar Rasha? Maƙaryatan banza, maƙaryatan yofi. To wallahi al'azim da in sojan Najeriya, kun ga dai Najeriya ƙasa ta ce ku, a dai kadamin da muke ciki a yanzu, a yanda ake iban matasanmu, ake iban matasanmu, ake zuwa a haɗa setup da su, a je a kashe su a banza, ‘'ya'yan su tashi a wulaƙance, matan su tashi a wulaƙance, wallahi gwara in shiga sojan Rasha, tunda duk tsiya na tabbatar da cewa salaran da za a ban ya linka na Afirka ma gabaki ɗaya. Kuma idan an kashe ni, na tabbatar da cewa kuɗin da za a ba iyalina wallahi ya ishe ni in gina wata rayuwar tawa.
Ya ishe ni gina wutar rayuwar tawa da in je in shiga sojan da ina ji ina gani za a je a kashe ni a wulakance, bayan na san da cewa sotom ne da 'yan ta'addan da su sojojin da su gwamnatin Najeriya duk bakin su ɗaya ne. Mun ban da kashe 'ya'yanmu da jikokinmu ba abin da yayinmu da ƙannenmu ba abin da ake yi. Wallahi gwaran shiga sojan Rasha, tunda duk tsiya na san albashi na a wata yafi ƙarfin miliyan 4 wallahi. Kuma sannan kafin in shiga sai an ba da sama da miliyan 9 wallahi. Kuma an kashe ni sai an linka mun kuɗin da yafi wannan. A misali kenan. Ku zo ku dinga magana akan gidanku mana, ku dinga magana akan gidanku. Sai ƙasashen da suka ci gaba, wanda ga baki ɗaya tun da aka fara ya faɗan Ukraine ma ba ka taɓa ganin an yi faɗa gaba da gaba. Faɗan su kawai na ci gaba ne, ba wai irin faɗan mu ne wanda za a tura ka ƙato yana harbin ƙato ba. Sai an gama cin yaƙi ma sannan a tura ka. Za ku zo ku dame mu da surutu ana cewa wai Rasha ba daɗi, wai tunanin suna ihu. To wallahi azin ni dai da in shiga sojan Najeriya a yanzu, wallahi gwaran shiga sojan Rasha. Kuma duk uban da ya ce muku wai ba da sanin ka ba ne, an ɗauke ka ne a je a kai ka aiki sannan a saka aikin soja, ƙarya yake yi. Sai an baka dama, duk aikin da kake so sai ka cike, kuma idan ka je shi zaka yi. Yan raina hankali kawai, ku zo kuna wani magana cewa mutanen Rasha suna ɗaukan mutane kaza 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 kaza. To gwara ma na Rashan suna fitowa suna bidiyo, ina na Ukraine ɗin? Ina na Ukraine? Ina waɗanda ake iba ake kai su Syria ɗin? Ina suke? Za ku zo ku dame mu da ihun banza, ihun yofi, makaryata kawai. Ku dai duk abin da za a ce Western media, ƙasar American ta kirkira muku, ta zo ta watsa muku, shine kawai za ku fito social media ku ta damun mutane. Ku je ku dinga bincike, ku ga yanda ake aikin, ku ga yanda ake shiga, kaga kuma yanda tsarin nasu yake. Kuma ko banza idan aka ci nasara, ɗan ƙasa za a ɗauke ka a can, kuma ba za ka taɓa wulaƙanta ba. Jinjina gare ka, sarkin maƙaryatar ƙasar Hausa. Na rantse da Allah sai da ku Kanawa, wallahi ku na daban ne. Shi yasa a rayuwa na ni baka ne, rayuwar baka ne tana burge ni wallahi. Kun ga dai wannan sarkin maƙaryata ne, da yau a ce ɗan Katsina ne ko ɗan Daura, na rantse da Allah ɓoye kansa zai yi a cikin ɗaki. Ɓoye kansu za su yi a ɗaki, ba za su fito ba. Amma da yake bakane ne, da ya murje idansa, ya ɗauki kunyar gaba ɗaya kifa a rigarsa, yau gashi ya zama sarkin maƙaryatan ƙasar Hausa, har da fadawansa, har ya kai ziyara Singa da kuma Sabon Gari da ta ƙone. Na rantse da Allah, shi yasa idan ka ga bakane yana shishige maka, na rantse da Allah ka yi nisa da shi. Ba wai zan gaya muku magana ba ne Kanawa. Su wato rayuwarsu fa, in dai ba abin da za a samu dala ba ne ko kuma a cimma wani ɓangare, to ba za ka taɓa gani suna shishigi ba. Wallahi wannan bakanan, wannan ɗan Kano ɗin, na rantse da girman Allah, da a ce ɗan wani state ne, wallahi ina ganin a gida ma ba zai kasa, sai ya kasa fitowa. Amma kaga ya zo ya murje abin shi, hankalin shi kwance, yana ta rayuwarsa har da fadawansa da komai. Abun ma ya maida shi contact yanzu, kuɗin shi yake samu a taƙaice. Allah bar mana ku Kanawan Dabo, ko da mi ka zo an fika. Na rantse da Allah, matsalar mu da ku ɗaya, jihadi ne ba za ku iya ba. Ku dai duk abin da za a ce mutuwa ce, to na rantse da Allah ɓuya ɓuya za ku yi. Amma duk abin da za a ce kuɗi ne, ko shi shigi ga gaba ne yana yi maka, to akwai target ɗin da yake so ya samu tare da kai koya ne. Kuma wannan target ɗin fa ba zai wuce na kuɗi ba, ba zai wuce na yanda zai dan saita rayuwar shi, ko kuma ya gina kasuwancin shi, ko kuma ya wani abun ba. Ko shi shige ga yana yi maka. Amma duk abin da za a ce ciyuwa ne, ko kuma wani ɓangaren yanci ne, ko wani abubuwa, na rantse da Allah zai yi wahala. Ba zan ce ban ce babu ba, zai yi wahala ka ga baka ne a ciki. In kuma ya fahimci cewa fa kai din matsala zaka iya zame masa, ko kuma kai masa wani abu, to zai yi ƙoƙari ya zame ne ya fita da gudu, shi dai kawai ba sha ɓangaren dala kawai. To mun gano ku Kanawa. Saboda haka sarkin makaryata da ya kai ziyara. Ubangiji Allah ya kara maka lafiya, sarkin makaryatan ƙasar Hausa, sai da kai dan.